Na musamman fa ya kamata a ware muku rana fa don celebrating naku wallahi. Ya kuke yi akan hanyar nan ne ni kan? Kaga mutum ya fita ya bar gida, wani sai ya yi sati kan nan ya dawo gurin iyalansa. Kawai Allah ya ci gaba da kiyaye ku, ya ci gaba da ƙare ku. Kana tafiya ƙila gaban ƙirjinka na faɗuwa saboda baka san me zaka tara a gaba ba. Ko wani haka kawai a cikin dokan daji taya ta failing ɗinka, ko mota halin ƙarfe ta ɓaci maka. Wani sai ya yi kwana 10, wani fiye da haka, duk fa wai don neman halaliya. Malam na ce ba? Kar ka ji tsoron cin gwafar uban matanka in har ka dawo gida ta ci gaba maka da raini akan wannan wahalan. Wallahi ni na gaya maka, ka gani mace ce ko, amma na gaya maka in ya kama sake ta ne ka yi. Allah baya son saki, amma wannan gaskiya cancanci saki. Kwanaki baka gida, sannan in ka da abin da zaka tarar sai rashin kunya da rashin kulawa da rashin biyayya a awon layi ba zai yiwu ba. Kawai Allah ya ci gaba da ƙare munku. Allah ya shiga tsakaninku da sharrin mahasada. Da kuma duk wani namijin da yake neman halaliyarsa bai zauna ba, bai ƙasa a gwiwa ba, bai give up ba. Ubangiji Allah ya bakku da rai. Allah ya bakku da rai. Ku mori zufanku.